Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Kotun Ƙoli ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar da ke ƙalubalantar nasarar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hukumar ICPC ta gargaɗi al'umma da su kiyaye 'yan damfara da ke cewa za su ba su aikin yi a hukumar. Ƙasashen duniya na gudanar da taro don kawo ƙarshen rikicin ƙasar Libya. A yau muna 25 ga watan Jumada Ula shekarar 1441, wanda ya daidai ga watan 20 ga watan Janairu, wanda ya daidai da 20 ga watan Janairu 2020. A yau Litinin Kotun Ƙoli ta kori ƙarar da ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf ya shigar bisa ƙalubalantar nasarar da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu a zaɓen 3 ga watan Maris 2019. Kotun Ƙolin ta sallami ƙarar ne bisa rashin ƙwarar hujjoji da mai ƙara yake da shi game da sahihancin zaɓen. Game da sahihancin zaɓen. Ina ne? Okay. A zaman kotun ne an sake daga farko. Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanin labaran. Kotun Ƙoli ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar da ke ƙalubalantar nasarar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika hukumar ICPC ta gargaɗi al'umma da su kiyaye 'yan damfara da ke cewa za su ba su aikin yi a hukumar. Ƙasashen duniya na gudanar da taro don kawo ƙarshen rikicin ƙasar Libya. A yau muna 25 ga watan Jumada Ula shekarar 1441, wanda ya daidai da 20 ga watan Janairun 2020. A yau Litinin Kotun Ƙoli ta kori ƙarar da ta kori ƙarar ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf ya shigar bisa ƙalubalantar nasarar da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu a zaɓen 3 ga watan Maris shekarar 2019. Kotun Ƙolin ta sallami ƙarar ne bisa rashin ƙwarin hujjoji da mai ƙarar yake da shi game da sahihancin zaɓen. A zaman kotun yau ne mai shari'a Tijjani Abubakar ya yanke hukuncin korar ƙarar bisa rashin gabatar da ƙwararan hujjoji. Aƙalla mutane 29 ne suka rasa ransu a wani harin da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Makosa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Cikin wanda harin ya ritsa da su har da jami'an lafiya da ke aikin ba da maganin rigakafin cutar polio. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara Muhammad Shehu ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce waɗanda suka kai harin ba sa cikin waɗanda aka yi musu afuwa tare da ajiye makamansu. A baya-bayan nan ne dai rundunar sojin ƙasar nan suka bayar da sanarwar kashe 'yan bindiga kimanin 100 a wani farmaki da suka kai sansanin maharan da ke dazukan da ke jihar Zamfara da Katsina. Daga jihar Borno kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka matuƙa kan yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa jami'an agajin gaggawa a jihar Borno da sauran jihohin da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Mr. Edward Kallon, shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake bayanin kan yawan adadin jami'an agajin da suka rasa ransu a sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai musu. A cewar Edward, adadin yawan jami'an agajin da suka rasa ransu a shekarar 2018 sun kai kimanin mutane shida, haka kuma a shekarar 2019 kuwa kimanin mutane 12 ne, wanda mafi yawansu mata ne. Don haka ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗau matakin daƙile harin da ake kai wa jami'an agajin. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran mujallar Matashiya daga nan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan lambar 08096399266. Kashin farko na labaran ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Hukumar da ke yaƙi da masu cin hanci da rashawa ICPC ta gargaɗi al'umma da su kiyaye faɗawa hannun 'yan damfara kan samun aiki da hukumar tasu. A cewar hukumar ICPC, hukuma ɗaya ta ba wa umarnin ɗaukar ma'aikata a madadinta, wato hukumar Corporate Service Limited a turance, ita kaɗai aka yarda ta buɗe shafin ɗibar ma'aikata ta hukumar ICPC. Haka zalika hukumar ta ICPC ta yi kira ga sauran hukumomi da ke tallata cewa za su yi aikin ɗiban ma'aikatan hukumar ICPC, don haka hukumar ke kira ga al'umma da su kiyaye. Sai ya ƙetare kuwa, ƙasashen duniya da ke halartar taron sasanta rikicin ƙasar Libya a can birnin Berlin ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnatin Jamus Angela Merkel sun sha alwashin ganin diflomasiya ta taka rawa wajen magance rikicin ƙasar. Taron da ya gudana ya samu halartar shugabannin ƙasashen Turkiyya, Rasha da Burtaniya da kuma sakataren harkokin wajen Amurka. A ɓangare guda kuwa, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi gargaɗin cewa dole ne babban kwamandan sojin Libya da ke riƙe da manyan da yankunan ƙasar Khalifa Haftar da cewa lallai sai ya ajiye aikinsa. Sai fagen wasanni, ɗan wasan Super Eagles da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ke ƙasar Faransa, tauraronsa na haskawa inda manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta duniya ke zawarcinsa. Ɗan wasan mai suna Victor Osimhen dai ɗan wasa ne mafi daraja na uku a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa ajin matasa. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Real Madrid da Barcelona da Sevilla na rige-rige wajen ganin ta ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ƙwallaye 10 wanda yanzu haka ke kan gaba wajen zura ƙwallaye. Har yanzu haka dai ɗan wasan bai bayyana ƙungiyar da zai koma ba. To da wannan labaran wasan muka ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kan labaran da kuka ji. Kun ji cewa kotun ƙoli ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar da ke ƙalubalantar nasarar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika kun ji cewa hukumar ICPC ta gargaɗi al'umma da su kiyaye 'yan damfara da ke cewa za su ba su aikin yi a hukumar. Kun ji cewa ƙasashen duniya na gudanar da taron kawo ƙarshen rikicin ƙasar Libya. A madadin dukkan wasu taimaka na ganin labarai zuwa ku, musamman Abubakar Idris Abdullahi sai Bashir Muhammad, ni Ahmad Hassan na karanto labaran nake cewa kasance da Mujallar Matashiya.